الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 27 ga watan Zulhijja, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 6 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda kafin mu ta yi hutu muna cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 48 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 430 daga farkon Suratul Fatiha. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 43, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Wannan ayar, a yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a ayoyin da suka gabata cewa a bauta masa shi kadai, kar a haɗa shi da wani a wajen bauta, ya yi umarni cewa a bauta masa a kuma nisanci shirka, ya kuma yi umarni a kyautata wa iyaye da sauran waɗanda ya yi umarni cewa a kyautata musu, ya kuma yi alkawali ga waɗanda ba su tsayi wajen bin wannan umarnin, ba su kiyaye wannan hanin da ya yi ba, ya yi umarni na wato mummunar azaba a kansu wanda suka saba wannan umarni nashi. Sannan mun riga mun sani a surorin da suka gabata, musamman Suratul Baqara, Allah ta'ala yana umurtar mu cewa mu nemi taimako ta hanyar sallah a wajen tsayar da wasu al'amura na addininmu. A lokacin da muke so mu tsayu wajen aiwatar da wasu al'amura na addini da wasu takalif, to mu riƙa neman taimakon Allah ta hanyar haƙuri da kuma sallah. To sai ya dace a ambaci sallah a nan domin tana da tasiri wajen taimakawa da kuma ba da gudunmawa domin kiyaye wa'innan dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya umarni a ayoyin da suka gabata. Ma'ana kamar ana cewa idan muna so wa'incan dokokin da Allah ya gindaya Da abubuwa na hani da ya hani game da su, abinda zai taimaka mana mu iya kiyaye su shine kula da sallah. To sai aka biyo baya da bayani akan abin da ya shafi sallah. Alwahidi a cikin littafinsa na Asbabun Nuzul ya ce ayar nazalat fi unasin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanu yashrabuna al-khamra wa yahturuna as-salata wa hum sukara. Ce ayar ta sauka akan wa'insu mutane daga sahabban manzon Allah, sun kasance suna shan giya a wancan lokaci kafin a haramta giya, kuma sai su zo masallaci suna cikin maye har ma su kasa gane fala yadruna kam yusalluna wala ma yaquluna fi salatihim, har ya kasance ba sa ma iya sanin raka'a nawa suka yi ko kuma mai suke faɗa a cikin sallarsu. To sai ayar ta sauka tana yin hani game da kusantar sallah a lokacin da ake cikin maye. Sannan ya ambaci wata ruwaya shi Alwahidi daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, wanda yake cewa sana'a Abdurrahman bin Auf ta'aman. Abdurrahman bin Auf ya taɓa yin abinci a gidansa, wada'a unasan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ya kirayi wa'insu mutane daga sahabban manzon Allah, fa ta'imu wa sharibu, suka zo suka ci abinci suka sha abun sha. Wa hadarat salatul maghrib, sai sallar magriba ta same su anan. Fa taqaddama ba'du al-qawmi fa salla bihim al-maghriba. To sai wani daga cikin mutanen da suke nan tare da su, a ruwayar Tirmizi shi Aliyin ne da kansa, sai ya shiga sai ya ba su sallar magriba. Fa qara'a qul ya ayyuhal kafirun, sai ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, yace falam yuqimha, sai bai tsayar da ita yadda ya kamata ba, ya ta karanta ta a'budu ma ta'budun da sauran abubuwa haka wanda bai dace ba, saboda yana cikin maye a lokacin. Yace fa anzalallahu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku masu imani, kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye har sai kun san abin da kuke faɗa. Hadisin bayan Alwahidi, wasu daga cikin malaman hadisi sun ruwace shi, kamar Tirmizi ya kawo shi a cikin jami' ɗinsa da lamba ta 326, ya ce kuma hadisi ne hasanun sahihun gharib. Albani kuma ya sahaha shi a cikin Sahihu Sunan Tirmizi da lamba ta 326. Da haka hadisin hadisi ne ingantacce. To wa'annan dalilan da wasu dalilai wanda ba wa'annan ba su suka taru suka zama sababin saukar wannan ayar da Allah ya buɗe ta da kira zuwa ga masu imani. Ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Mun sha faɗa cewa malamai suna cewa idan Allah ya buɗe aya da kira zuwa ga masu imani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin maudu'in da Allah yake so ya magana a kansa. Domin kira yana sanya kulawa da kuma intibahi, faɗakuwa. Idan an kira ka to za ka kula da abin da aka kira ka saboda shi, kuma wannan kiran yana jan hankalinka ka faɗaku zuwa ga abin da ake kiranka zuwa gare shi. Idan wani daga cikinmu ya kiraye ka ya ce ya fulan, abin da yake nufi da wannan kira da ya maka so yake jawo hankalinka ka faɗaku da abin da yake so ya kira ka zuwa gare shi. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Sa'id bin Mansur ya kawo a tafsirinsa da lamba ta 50, Ibn Mas'ud yake cewa iza sami'ta Allah yaqul, idan ka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu far'iha sam'ak, to ka karkato da jinka zuwa ga wannan kira. Fa imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu. Ko dai alkhairi ne za a umarce ka da shi, ko kuma sharri ne za a hane ka game da shi, kowannen su alkhairi ne. Sannan idan Allah subhanahu wata'ala ya buɗe aya da kira, sannan kuma wannan kiran waɗanda ake kira ɗin aka sifata su da wata sifa, kamar yadda nan aka sifata su da sifa ta imani, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan yana nuni zuwa ga cewa biyayya ga wannan umarnin idan umarni ne, ko gaskata wannan labarin idan labari ne, yana daga cikin manufofin imani. Domin kai ba za ka kira wani mutum da wata sifa ba sannan ka fuskance shi da umarni ko kuma labari, sai fa idan ka san cewa ya cancanci bin wannan umarnin idan umarni ne, Ko kuma ya cancanta ya gaskata wannan labarin idan labari ne, saboda wannan sifar da ka bashi, ka sifata shi da sifa, sannan kuma ka biyo ka bashi umarni ko ka bashi labari. To wannan sifar da ka bashi tana nuni zuwa ga cewa ya cancanci ya karɓi wannan labarin ko ya cancanci ya bi wannan umarnin. Kenan da aka kira mu da masu imani, to wannan imani da aka sifata mu da shi, shi yake nuna cewa wajibi ne mu kwatanta wannan umarni da zai biyo baya a cikin wannan ayar. Sannan yana fa'idantar da cewa saba ma wannan umarnin idan umarni ne, ko ƙaryata wannan labarin idan labari ne, to yana korewa mutum imani. Tunda an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Kenan idan umarni ne sai ka saba, idan labari ne kuma sai ka ƙaryata shi, to wannan zai korewa mutum imani, domin an keɓance masu imani da kira. Sannan akwai fa'ida na gaba ita ma da wannan yake fa'idantarwa, shine abin da suke kira al-ighra, shine sa maka son abun a zuciyarka. Domin idan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to kamar ana cewa in kunta mu'minan faf'al, in ka kasance mumini ne da gaske to aikata abin da ake so ka aikata. Kamar yadda zaka ce wa mutum ya ayyuhal karimu qad nazala bika dhayfun, ya kai mai karamci ga bako nan ya sauka a gurinka. Me kake nufi? Ka karrama shi, tunda dama sifar ka ce kai karimi ne, mai karrama bako ne, to ga bako nan ya sauka, da ka karrama shi. To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, wanda yake kiran shine Allah ubangijin halittu, shine yake wannan kira, yake kiran masu imani. Kenan ya dace dukkan mai imani ya karkatar da kunnensa zuwa ga wannan kiran, ya faɗaku zuwa ga wannan kiran, har sai ya ji abin da Allah yake nufi da wannan kiran. Domin da a ce wani mutum zai leƙo masallacin nan da muke karatu ya ce ya ku wa'innan mutane da kuke cikin masallaci, gaba ɗaya hankalinmu zai bar tafsirin nan ya yi mai ya koma zuwa gare shi. Wani yana leƙowa yanzu ya ce ya ku waɗanda kuke cikin masallacin nan, har ni ma da nake tafsirin zan daina tafsirin, hankalina zai koma zuwa ga wannan da yake kira. To wanda yake kiran mu ba ma wani ba, kaga wani ne fa ya shigo, mutum ne irin mu, ya leƙo masallaci ya kiraye mu, amma duk ya janye hankalin mu. To balantana Allah yana kira, min babi aula a ce hankalin mu ya bar komai ya karkata zuwa ga wannan kira da Allah subhanahu wataala yake mana. Allah ne yake kiran mu daga saman sammai bakwai, haka ya kamata a ce duka hankalin mu ya tattara ya koma zuwa ga wannan kira. To wannan kira da Allah ya yi, sai Allah ya biyo bayansa da hani, ya ce la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, ai la tusallu wa la tatahayya'u lis-salah, kada ku yi sallah, kada ku yi kintsi da shiri domin sallah. Abinda ake nufi da sallah a wajen da yawa daga cikin malamai a nan ita ce alhai'atul makhsusa min qira'atin wa qiyamin wa ruku'in wa sujud. Ita ce hai'an nan keɓantacciya da ake yin ta da niyyar sallah, a yi karatun ƙur'ani, a yi tsayuwa, a yi ruku'i, a yi sujuda. Shi ake nufi da sallah a nan. La taqrabu sala ana nufin sallah irin wadda ake yin ta da kaifiya na sallah wadda aka sani. Abinda ake nufi da kusantarta da aka ce kada ku kusanci sallah, ana nufin aikata ta ko aiwatar da ita. Sai dai Allah subhanahu wataala ya yi hani game da kusantar sallar, maimakon ya ce kada ku yi sallah, la tusallu, sai ce la taqrabu salah. Malamai suka ce saboda kai makura wajen hani cewa kada mu aiwatar da wannan sallar, dan kai makura a wajen hani cewa kar mu aikata wannan sallar a cikin hali da Allah ya hane mu, wanda ambatonsa zai biyo baya, shine yin ta a cikin maye. Domin yin ta a wannan hali na maye yana cin karo da girmama sallar, yana cin karo da yin khushu'i da natsuwa a cikin sallar. Duk wanda zai yi sallah a cikin maye to ba zai girmama sallar ba, sannan ba zai yi ta da khushu'i ba dan baya cikin hayyacinsa. Sallah a nan ismu jinsin ne, suna ne na jinsin sallah, yana kunsan sallan farilla, yana kunsar sallan nafila. La taqrabus salata kenan ismu jinsin ne, kar ku kusanci sallah, sawa'un sallan farilla ko sallan nafila. Wannan sai ya ja hankalinmu zuwa ga muhimmancin sallah da kuma kulawa zuwa ga yin sallah. Kamar ana jan hankalinmu ne Zuwa ga muhimmancin sallah da kuma kulawa da ita. Dalilin da ya nuna haka, Allah subhanahu wataala ya buɗe hukuncin da yake da alaƙa da sallah da kira. Allah subhanahu wataala ya buɗe a wannan kira da ya yi cewa kada ku kusanci sallah, kira da yake da alaƙa da sallah, da kiran da yake jan hankali da nuna faɗakuwa da faɗakarwa zuwa ga gare ta ita sallar da kuma nuna muhimmancinta. Sannan kuma wannan yana nuni zuwa ga cewa lalle sallar nan aba ce wadda ta cancanta, ta dace a bata kulawa, saboda ya buɗe kiran da sifata waɗanda aka kira da sifata masu imani. Wannan ya nuna masu imani ne kaɗai suke iya kulawa da sallah. Shi yasa Allah ya ce, ya ku masu imani, kada ku kusanci sallah, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali ku kuna cikin maye. Wannan jumla ta wa antum sukara jumla ce fi mahalli nasbin alal hali min alwaw fi qawlihi la taqrabu. Jumla ce da ta zo a muhallin nasaba a matsayin hal na wannan wawu din, wawul jama'a da yake cikin lafazin la taqrabu, ma'ana kada ku kusanci sallah alhali ku ɗin nan kuna cikin maye. Da Allah ya ce wa antum sukara, sukara jam'u sakran ne. Sakran shine wanda yake cikin maye, sukara masu wanda suke cikin maye jam'i ne. As-sakran shine man zala aqluhu ala sabili tarab wan nashwa, shine wanda hankalinsa ya gushe amma ta fuskar jin daɗi da kuma mai da kuma nishaɗi. Asalin kalmar as-sukuru a lugar Larabci ma'ananta as-saddu, shine toshe abu. Shi yasa da Larabci suke cewa sakartu tariqa ay sadattuhu, na toshe hanya. A Qur'ani Allah ya ce walau fatahna alaihim baban minas sama'i fadhallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna. Da a ce mun buɗe musu wani ƙofa daga sama, suka yi ni a cikin wannan ƙofar suna tattakawa suna hauhawa zuwa sama, suka yi tayi sama, laƙalu da sun ce inna ma sukkirat absaruna, kaɗai an rufe, an kange, an toshe gannanmu ne. Ma'ana an toshe gannanmu har ya kasance ba wani abu na haske da yake isowa zuwa ga ganinmu, da haka ba abin da muke riska bisa ga hakikaninsa. Kenan abin zai koma duhu. Da a ce mutane za su yi hausawa sama, to za su kai matakin gurin da yake duhu ne, ba sa ganin duk, ba sa ganin komai. Laqalu inna ma sukkirat absaruna. Sukkirat kaga an sa mubalaga, an tattushe gannan mu kenan. Kenan ma'anan as-sukru shine toshewa, amma abin da ake nufi da shi a nan wani hali da yake samun wanda ya sha abin maye, wanda yake sa ya rasa tunaninsa da kiyayewarsa, sai ya zama wannan halin ya toshe tsakanin mutum da hankalinsa, kuma sai ya zama mutum ya yi wannan mayen ne ta fuskar jin daɗi da morewa. Me yasa ake sa sharaɗin abin da za a kira shi maye dole ya zama mutum ya yi shi ne ta fuskar jin daɗi da morewa, don a cire irin mayen da yake samun mutum hankalinsa ya gushe amma ba ta hanyar jin daɗi da morewa ba, kamar wanda zai suma. Mutumin da ya suma hankalinsa ya gushe ko bai gushe ba? Ya gushe, amma ba za a ce ya yi maye ba. Mutumin da aka yi masa allura irin wadda ake yi wa mutum in za a yi masa fashi, in za a yi masa operation, aka yi wa mutum allura a gadon bayansa don ta kashe jikinsa ya zama baya jin komai, to yakan fita daga hayyacinsa. To shi ma wannan ba za a ce masa ya yi maye ba, sannan ba za a zartar masa da hukuncin wanda ya yi maye ba. Me yasa? Saboda ba hakan ya faru da shi ba ne ta hanyar jin daɗi da annashuwa da morewa. Ba ya yi hakan ba ne don ya ji daɗi ya more. A wani abu ne, wani hali ne da ya zo ya same shi saboda waɗancan dalilai, ko suma saboda rashin lafiya ko wani dalili, ko kuma an masa allura ne wadda take gusar da hankali saboda a yi masa maganin wata cuta da take damunsa. Da haka ba za a tabbatar masa da hukuncin wanda ya maye ba. To da wannan ne za ka iya bambanta tsakanin mai maye da wanda ya suma ko aka yi masa allurar maye. Da wannan ne za ka bambanta. Shi wanda ya suma ko aka masa allurar maye ba a ce masa sakran, amma wanda ya sha kayan maye don ya ji daɗi ya more, To shi ake kira sakran. To shi maye yana kasancewa ta hanyar shan abun sha kamar giya, ko shaƙar abin shaƙa kamar koken, ko cin wani abin da yake sa maye, ko wato zuƙar wani abu da yake sha maye ko shaƙarsa irin su wiwi da sauransu, ko sha ko haɗiya irin ƙwaya da ake sha tana sa maye. A taƙaice duk abin da ya sa maye to wannan ya zama giya, saboda faɗar manzon Allah kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Dukkan abin da yake sa maye giya ne, kuma dukkan abin da yake sa maye haramun ne. Bukhari ya fitar da shi da lamba ta 242 hadisin Aisha, Muslim da lamba ta 2003 hadisin Ibn Umar, lafazin na Muslim ne. In aka ce wa mutum sakran, as-sakran shine wanda hankalinsa ya rufe, maye ya lulluɓe masa hankalinsa. Sai dai duk wanda yake cikin maye to yana jin wani abu da ake kiransa at-tarab wal-ladha wan-nashwa, yana jin wani daɗi da wani annushuwa. Shi maye abin da yake sawa kenan. In mutum yayi maye to shi yana jin wani daɗi. Shi yasa in mutum yana cikin damuwa sai ya je sha kayan maye sai ya daina jin wannan damuwar. Wani lokacin ma idan mutum ya shiga maye to har ji yake cewa shi sarki ne, yakan ji kamar shi ya zama shi ne sarkin kowa da kowa. Kamar yadda wani daga cikin mutanen jahiliya, ana danganta baitin zuwa ga Hassan bin Sabit kafin ya musulunta, yana cewa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan ma yunahnihuna liqa'u. Mukan shata sai ta bar mu a matsayin sarakuna. In mun sha giya sai ka ji ka kawai kai sarki ne. Sannan ta bar mu a matsayin zakuna wanda haɗuwa da abokanan gaba baya tsorata mu. Ma'ana maye yakan sa mutum ya riƙa jin wani daɗi da annashuwa har ya riƙa jin cewa shi wani sarki ne. Hamza bin Abdul Muttalib, dan uwan mahaifin manzon Allah wanda ya rasu a yaƙin Uhud radiyallahu anhu, lokacin da ya sha giya kafin a haramta ta sai ya yi maye. An yi yaƙin Badar, an dawo daga yaƙin Badar an ci nasara. To saboda wannan jin daɗi sai ya sha giya kafin a haramta. To kuma sai aka yi daidai da wata mawaƙiya lokacin duk ba a haramta waƙe-waƙe ba, sai ta zo tana yi masa waƙa. Ta zo tana yi masa waƙa, tana cewa ala ya hamzu lishurufin niwa'i wa hunna mu'aqqalatun bil fana'i. Ala ya hamzu lishurufin niwa'i wa hunna mu'aqqalatun bil fana'i. Ya hamzu da tace tarhim ne na suna Hamzatu, ta cire ta'un din, ta cire alhamza din, ta abin nan, ta cire ta'ut ta'anis din, ta ce ya hamzu. Suna kiran shi tarhim da larabci, kamar ka ce ya Aish, kamar da manzo Allah ya ce ya Aish maimakon ya Aisha. Ta ce lishurufi, ana karanta shi da dammomi ko a yi sukun, jam'i na sharif. Sharif ita ce annaqa almusinna, ma'ana taguwa wadda take da shekaru da yawa, taguwa da ta kai shekara 7 misali, ita ce ake kira sharif. Anniwa jam'u nawiya ne, ita ce taguwa mai mai. To take cewa tana son ya ba ta kyautar taguwa ko kuma taguwoyi. Kun san taguwa ko? Namijin raƙumi, a mannan matar ta macen raƙumi. To yana son Hamza ya ba ta taguwoyi. Alhaji Iro, kai ne Bahaushe, na menene jam'in taguwoyi? Ko Alhaji kai ma Bahaushe ne ashe? Mu akwai garwayen buzanci cikin mu. Ban ji ba. Jam'in taguwa. Taguwoyi. Ko taguwun ne? Yawa, ce wajen mu taguwun ne ake cewa. Hausa wajen su alarama. Taguwun ne ake cewa. To shine ta ce ya hamzu lishurufin niwa'i. Anniwa shine tagoyi masu shekaru sannan kuma ga su da mai. Wa hunna mu'aqqalatun bil fina'i, kuma muna son su kasance a daddaure a farfajiyar gida. Ma'ana a ba ta kyautar tagoyi a daure a farfajiyar gida. Hamza da ya ji wannan, sai wannan ziga da ta yi masa irin na mawaka, sai aka yi daidai da taguwa guda biyu na Ali bin Abi Talib sun zo za su wuce. Za su wuce su je su yi ban ruwa a gona, irin manyan taguwan nan za su wuce.
Kawai sai ya sa takobi sai ya fere tozansu da takobi, ya fere tozan wannan, ya fere, ya soke su, ya fasa cikin, ya huɗu hantar ya bata. Saboda abin nan ta tsuma shi, ta ziga shi, ta tsuma shi. Shine Ali ya kai kara wajen manzon Allah. Manzon Allah ya zo wajen amminsa, yana so zai yi masa magana. Lokacin da manzon Allah ya masa magana yana cikin maye. To sai ke cewa manzon Allah lokacin da ya zo yana magana, ya ce wa hal antum illa abidu abi, ai ku ba komai ba ne face bayin babana ne. Kaga shi yana jin shi sarki ne, sauran kuma duka bayin babansa ne. Sai manzon Allah ya gane wannan mutumin yana cikin maye, sai ya tafi ya bar shi. To daga lokacin da manzon Allah ya fara tunanin giyan nan ya kamata a ɗauki mataki a kanta. Hadisin yana Bukhari da lamba ta 4003, Muslim ma ya fitar da shi juz'in farko da lamba ta 1979, hadisin Ali bin Abi Talib. Da haka shi mai maye wanda yake cikin halin maye yana samun idraki, amma idrakin ba cikakke ba ne. Idraki ne wanda yake mai sassauci ƙwarai, kuma yana tare da wani abu na jin daɗi da wani annashuwa da wani nishaɗi da yake ji, har ya sa shi ya aikata wani aikin da daga baya idan ya dawo hayyacinsa sai ya yi nadama. Shi yasa kake ganin mashaya suna aikata abin da daga baya suke dawowa su yi nadama. A 'yan shekarun baya wata jarida ta ƙasar Lubnan, jarida ta ƙasar Lubnan shine ƙasar Liban, wanda an buga ta 'yan shekaru kaɗan da suka wuce a baya. Wani saurayi ya je sha giya, sai ya zo wa mahaifiyarsa ƙarfe 1 na dare, ya ce yana so zai yi fasadi da ita, sai ta ƙiya. Sai ya ce to in ba ta yadda ba zai kashe kansa. To saboda jin tausayi sai ta yarda, saboda tausayi kar ya kashe kansa. Yanzu da safe sai yake jin alamun ya aikata wani abu da bai dace ba a jiya, amma kuma baya gane haka ne ko ba haka ba ne, yana jin kamar dai a cikin mafarki mafarki. Shi yasa muka ce yana da idraki amma ba cikakken idraki ba. Ya san yayi wani abu da ba daidai ba, amma ya kasa tabbatarwa haka ne ko ba haka ba ne. Sai ya zo tambayi mahaifiyarsa ya ce me ya faru jiya da daddare? Sai ta ce ba abin da ya faru. Sai ya ce idan baki gaya mun ba zan kashe kaina. To saboda tausayawa sai ta gaya mishi ai ga abin da ka aikata jiya da daddare. To shine ya ɗauki bido wannan na isansi, sai ya shiga cikin banɗaki, sai ya zuba ma jikinsa, sai ya kunna ma kansa wuta, ya kashe kansa. To nan mai muke so dai mu ce, kaga ashe idan mutum yana cikin maye yana ɗan samun wani abu na idraki amma ba cikakken idraki ba, kuma zai iya aikata abin da daga baya zai zo yi nadama. Kaga wannan nadamar har ta sa ya kashe kansa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan a nan muna fahimtar cewa ashe giya an a farkon musulunci halal ce. Farkon musulunci giya halal ne. Daga baya aka zo aka haramta ta saboda irin wa'annan dalilan. Allah ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. Wannan dalilin ya nuna cewa ashe giya an yi lokacin da ba haramun bace, an hana shanta ne kadai a lokacin sallah. Saboda an yi wa mutane ruksa idan lokaci ne, idan ba lokacin sallah ba ne to suna iya shan giya. Wannan ɗaya ne daga cikin matakai da aka bi wajen haramta giya. Suka ce a wajen haramta giya an bi matakai har guda huɗu. An yi lokacin da take halal, in kana da ra'ayi ka sha halal ne. To sai aka zo lokacin da aka ɗan yi mata jirwaye da kamar wanka, ko aka ɗan yi shagube a kanta, ba a haramta ta ba amma an yi shagube a kanta. Fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas, suna da zunubi mai yawa da ita da caca, sannan da wani ɗan amfani ga mutane, amma zunubin su yafi amfanin su yawa. Kaga wannan shagube ne, shagube ne ake yi game da cewa lallai giyan nan ko da ba haramun bace amma tana tare da illar da yafi amfanin ta yawa. Sannan sai aka zo aka hana shanta a lokacin sallah, kuma lokutan nan na sallah kusa da kusa ne. In ka sha ta bayan asuba ba za ta sake ka ba kafin azahar. In ka sha ta bayan azahar ba za ta sake ka ba kafin la'asar. Haka in ka sha ta bayan la'asar da bayan magariba da ba za ta sake ka ba kafin sallah ta gaba. Kenan yanzu ba ka da damar shan giya sai yaushe? Sai da daddare bayan ka gama sallar isha. To an gama sallar isha ko ka sha sai me? Sai bacci. Shi kaɗai ne lokacin ne kaɗai za ka sha ta kafin safe ta sake ka. Sai ya zama yanzu kenan ba hali ka sha giya tunda an hana shan ta Sannan a kusanci sallah. Dole sai da daddare. Daga nan an huta da zage-zagenka, an huta da surutanka da abubuwa da take sawa. Dole kana shan ta sai bacci kafin safe ta saki mutum. Sannan aka zo mataki na huɗu da za mu gani a can gaba insha Allah a suratul ma'ida, wanda Allah subhanahu wataala ya haramta ta gaba ɗaya, ya ce fashtanibuhu la'allakum tuflihun. A nan gaba ɗaya aka haramta giya. Sai malamai suka yi ijma'i, ko musulmi suka yi ijma'i akan haramcin shan giya. Haramcinta ya dawo ya kasance wani al'amari ne da yake bayyane a cikin musulunci da aka yi ijma'i a kansa. Musulmi gaba ɗaya, ba wai malamai ba kaɗai, duk musulmi ya san giya haramun ne. Kai hatta kafirai sun san giya haramun ce ga musulmi. Shi yasa in kafiri ya ga musulmi yana shan giya zai zage ka. Na sha gani a ƙasar Kamaru, arne yana cewa musulmi ci ne fa yan vrai musulman, kai ba cikakken musulmi ba ne saboda gashi nan kana shan giya. Kenan hatta arna sun san haramun ce a wajen musulmi. Har malamai suna cewa duk wanda ya inkarin haramcin giya to wannan kafiri ne. Sai fa idan ya tashi ne a ƙauye ko a garin da ba a san musulunci ba kwata-kwata, to sai ya musulunta yana bakon shiga musulunci sai ya faɗi wannan, to ana yi masa uzuri. Amma wanda ya tashi a gari na musulunci in ya yi inkarin haramcin giya to ya kafirta. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah, wa antum sukara, alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Wannan hatta din shin za mu ce lil ghaya ce ko za mu ce hatta ce lit ta'lil? Domin hatta tana zuwa lit ta'lil, tana zuwa lil ghaya. Misali a Qur'ani da Allah ya ce lan nabraha alaihi akifina hatta yarja ilaina Musa, yana hakaitowa game da mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna ya ce su daina bautar dan maraki. Sai suka ce lan nabraha alaihi akifina, ba za mu gushe ba akan wannan dan marakin muna masu lamun cewa wajen bauta masa, hatta yarji'a ilaina Musa, har sai Musa ya dawo zuwa gare mu. Wannan hatta din lil ghaya ce, an gane? Hatta yarji'a ilaina Musa, ma'ana ba za mu daina ba har, ma'ana ila kenan nan ta zo da ma'anar ila, ai ila an ya'tiya ilaina mu, har zuwa lokacin da Musa zai zo gare mu. Domin wanzuwarsu suna masu lamun cewa a wajen bautar dan maraki baya lazumta zuwa Annabi Musa. Ba za ka fassara shi da ba za mu gushe ba muna bautar wannan dan maraƙin domin Annabi Musa ya zo mana ba. Ba za ka fassara shi da haka ba, sai dai ka fassara shi da har sai Annabi Musa ya zo, in ya ce mu bari sannan za mu bari, ko har zuwa lokacin sannan za mu bari. Amma a cikin faɗin Allah ta'ala la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, kada ku ciyar da dukiyarku a wajen waɗanda suke tare da manzon Allah har sai sun watse. Wannan littalil ce ko lilghaya? Idan muka ce lilghaya ce, sai zama ma'ananta la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, ma'ana idan faddu fa anfiqu. In mun ɗauke ta lilghaya, kar ku ciyar da dukiyarku a wajen waɗanda suke wajen manzon Allah har sai sun watse. Idan sun watse to ku ciyar da su. To haka ake nufi? Ba haka ake nufi ba. Domin wannan shine gayar, shine gayar. Idan sun watse to ku ciyar da su. To ko su kuma ba su da niyyar ciyar da su ko da ku sun watse din. Kun gane? Kenan ba lil gaya bace. Idan muka sanya ta ta zama lit ta'lil, sai zama ma'anar la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta, sai zama ai li ajali an yanfaddu anhu, domin su watse su bar shi. Kaga sai zama wannan shine zai fi dacewa, domin ba su da shirin ciyar da su ko da ko sun watse din. Sai nuna cewa kenan kada ku ci, abin da suke nufi kada ku ciyar da dukiyarku a wajen waɗanda suke wajen manzon Allah dan su yunwa ta sa, idan yunwa ta ishe su, wahala ta ishe su, sai su watse. To wannan ayar da take tare da mu da Allah ya ce la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, shin lil ghaya ce ko lit ta'lil? Za mu ce hatta ta'lamu ma taqulun, ai ila an ta'lamu ma taqulun. Kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye har ya zuwa lokacin da za ku san abin da kuke faɗa. Ko kuma za mu ce la taqrabu salata wa antum sukara li ta'lamu ma taqulun.
Mu ɗauke ta litta'lil, hatta din mu ɗauke ta da ma'ana li ta'lam ko li ajali an ta'lam. Kada ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye domin ku san abin da kuke faɗa. Wace fassara za ta fi dacewa? Malamai suka ce duka fuskokin guda biyu ba sa cin karo. Ayar tana inganta a fassara ta da duka ma'anonin guda biyu. Kana iya cewa la taqrabu salata li ta'lamu ma taqulun, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye don ku san abin da kuke faɗa. Kuma kana iya cewa la taqrabu salata ila an ta'lamu ma taqulun, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye har zuwa lokacin da za ku san me kuke faɗa. To in ayar tana iya ɗaukar fuskokin guda biyu kuma ba sa cin karo, to mu ɗora ta akan ma'anonin guda biyu shine zai fi dacewa. Sai mu ce wanda yake cikin maye kada ya kusanci sallah har sai ya san me yake faɗa, ma'ana har sai ta sake shi saki cikakke ya san me yake cewa. Haka kuma mai maye kada ya kusanci sallah alhali yana cikin maye domin ya san me yake faɗa idan yana sallah, kuma ya san me yake aikatawa. Faɗin Allah ta'ala hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa ko domin ku san me kuke faɗa, ma'ana me kuke faɗa na lafazi da ma'ana, lafzan wa ma'ana. Ku riƙa sanin ma'anar me kuke faɗa kuma ku riƙa sanin lafazin da kuke faɗa. Ma ɗin nan kenan ya zama me ku san me kuke faɗa ta fuskar lafazi da ma'ana, sannan kuma ka ƙara da ku san me kuke aikatawa. Faɗar haka min babi aula, har sai kun san me kuke aikatawa, domin wanda bai san me yake faɗa ba to ba a yadda za a iya san me yake aikatawa. An gane wannan? Shi yasa ko da ba a ce har sai kun san me kuke aikatawa ba, cewa har sai kun san me kuke faɗa ya wadatar. Kun gane? Wannan ya wadatar, domin wanda bai san me yake faɗa ba, ba yadda za a iya san me yake aikatawa. Domin alƙaulu afhamu min alfi'ili, faɗa yafi wato fa'intuwa fiye da aiki. Da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar komai na daga aiki, amma wasu daga cikin mutane suna fahimtar abubuwa da yawa na daga aiki irin abin da ba sa fahimta daga magana. Amma dai abin da ya fi muhimmanci, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa, sai ka ƙara da wa ma taf'alu, har sai kun san abin da kuke aikatawa min babi aula. Shi yasa Ibn Ashur a tafsirinsa ya ce qawluhu ta'ala hatta ta'lamu ma taqulun iktafa bi qawlihi taqulun an taf'alun. Allah ya wadatu da faɗarsa har sai kun san abin da kuke faɗa, bai ƙara da kuma abin da kuke aikatawa ba. Li zuhuri anna dhalika al-hadd min as-sukri qad yufdi ila ikhtilali a'mali as-salah, dan bayyanar cewa wato anna dhalika al-hadd min as-sukur, kai wannan makura na maye yana bayuwa zuwa ga samun tasgaro a wajen ayyukan sallah. In dai har mutum ya kai matakin bai san me yake faɗa ba, to aikin ma bai san me yake aikatawa ba. Idh al-amalu yusri'u ilayhi al-ikhtilal bi ikhtilal al-aqli qabla ikhtilal al-qawli. Yace domin shi aiki tasgaro yakan yi gaggawa zuwa gare shi da zaran hankalin mutum ya gushe fiye da yadda ake za a samu matsala a cikin maganar mutum. Me yake nufi? Yana nufin idan mutum hankalinsa ya gushe, an fi ganewa daga aikinsa fiye daga maganarsa. An gane? Wato tasirin gushewar hankalinsa ya fi bayyana a cikin aikinsa fiye da bayyana a cikin maganarsa. Dan ta'iwa ma baya magana, ta'iwa ma ba zai yi magana ba, amma a aikace ne za mu gane wannan baya da hankali. To shi yasa ko ba ambaci aiki ba, cewa har sai kun san me kuke faɗa ya wadatar mu fahimci cewa hadda har sai sun san me suke aikatawa. Sai zama ma'anansa dai ku nisanci sallah a halin maye, kada ku aikata ta face kuna cikin cikakken hankali, kuna da ihsasi mai kyau, kuna cikin faɗakuwarku, kun san me kuke cewa, kun san me kuke aikatawa. Me yasa aka sa wannan dokar? Saboda ita sallah dangantaka ce tsakanin bawa da ubangijinsa. Wal musalli yunaji Allah azza wajal. Shi mai sallah yana ganawa ne da Allah. Manzo Allah ya ce yunaji rabbahu, yana ganawa da ubangijinsa, yukhatibuhu, magana yake yi da shi da Allah, yuhawiruhu, muhawara yake tsakaninsa da Allah. Hadisin Muslim, Allah ya ce abin da manzo Allah yake cewa idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya gode mini, ya yabe ni. Idan ya ce arrahmanur rahim, sai ya ce asna alayya abdi, bawana ya yabe ni.
Idan ya ce maliki yawmiddin, sai Allah ya ce majadani abdi, bawana ya girmama ni. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ya ce hadha baini wa baina abdi nisfaini wa li abdi ma sa'ala. Wannan tsakanina ne da bawana rabi biyu, wato na raba gida biyu, rabi na wa rabi na bawana, haka bawana yana da duk abin da ya roƙa. Idan ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Wannan na bawana ne kuma bawana yana da duk abin da ya roƙa. Muslim ya fitar da hadisin Abi Huraira. To duk abin da ya zama wannan shine sha'aninsa, sallah kana magana Allah yana baka amsa, to ashe wajibi ne a bashi cikakkiyar kulawa. Wajibi ne mutum ya shige shi yana cikin cikakkiyar natsuwa. Wajibi ne mutum ya shige shi tare da cikakkiyar faɗakuwarsa da tunaninsa lafiyayye da hankalinsa. Al'alusi a tafsirinsa yake cewa waqad rawa ko waqad ruwiya annahum kanu ba'da ma unzilat al-aya. Yake cewa an ruwaito cewa su sahabbai sun kasance bayan an saukar da ayar la ana cewa la ana an ce da su la yashrabuna al-khamra fi awqati salah. An saukar da ayar da take cewa kada su sha giya a lokutan sallah. Fa iza sallu al-isha'a sharabuha, sai aka samu wa'insu in sun yi sallar isha sai su sha. Fala yusbihuna illa waqad dhahaba anhum as-sukr. Da ka ba sa wayar gari face mayin ya sake su. Wa alimu ma yaquluna, sun san abin da suke cewa, sai su zo su yi sallar asuba. Haka suka kasance suna yi har zuwa lokacin da aka haramta ta haramci na gaba ɗaya. Sai anan muke fahimtar cewa ashe mutumin da yake cikin maye faɗarsa baya da hukunci. Duk abin da ya faɗa to baya da hukunci, ba za a hukunta shi da abin da ya faɗa ba. Saboda Allah ya ce hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke cewa. Shi kuma bai san me yake cewa ba. Wannan yana nuna cewa ashe wanda yake cikin maye bai san me yake cewa ba. Idan ko bai san me yake cewa ba, to maganarsa ta zama lagawu, la ibrata bihi, ba a bar lura ba ce a musulunci. Musulunci yana lura da maganar wanda yake cikin hankalinsa ne. Kuma haka abin yake bisa magana mafi ƙarfi, duk da ba shine ra'ayin jumhur ba. Jumhur suna ganin idan mai maye yayi wani abu ana hukunta shi da wannan, kamar in yayi saki misali. Amma magana mafi ƙarfi kuma mafi inganci mafi rinjayi, faɗar mai maye ba ta da abin nan, ba ta da hukunci. Idan mai maye ya faɗi magana ba a lura da ita, ko da ya yi saki to sakinsa bai auku ba. In ya yanta bawa, yantawarsa ba ta yiwu ba. In ya yi waƙafi, na bayar da dukiya ta kaza a matsayin waƙafi, waƙafin bai yi ba. Duk wata magana da zai faɗa ba za a lura da ita ba a shari'ance. Me yasa? Li'annahu la ya'lamu ma yaqulu, saboda bai san me yake cewa ba. Sannan malamai daga nan suka fahimci cewa shi ɗan adam idan yayi hushi, hushi mai tsanani, har ya kasance bai san me yake faɗa ba, shi ma ba a lura da maganarsa. Ko ya furta kalman kafirci ba a kafirta shi, ba a lura da maganarsa. Dan Allah ya ce hatta ta'lamu ma taqulun. Wannan shi yake nuni zuwa ga cewa ashe idan mutum ya jahilci me yake faɗa, to wannan jahilci nasa yana da tasiri wajen canzawar hukunci. Idan mutum ya jahilci me yake faɗa, dan bai san me yake, ya jahilci me yake faɗa, ba da ilimi akan abin da yake faɗa. Idan mutum ya saki a cikin matsanancin hushi, matsanancin hushi wanda yake makura, to ba a lura da sakinsa, ba a lura da sakinsa. Saki mataki uku ne. Akwai mai wanda ka san me kake ciki, akwai wanda ya canza yanayinka, ka fita hayyacinka amma kuma ka san me kake yi, nan ne aka yi saɓani. Akwai kuma wanda ka fita hayyacinka kwata-kwata baka san me kake cewa ba. To irin wannan wanda ya saki a wannan halin, sakin bai tabbata ba. Wannan duk sun fahimto wannan daga wannan ayar. Da a ce mutum zai yi saki alhali ya san me yake faɗa, amma ya kasance kamar wanda aka tilasta shi, saboda tsananin hushin nan ya tunkuɗa shi, ya zama kamar wanda aka tursasa, to shi ma ya zama kamar ya yi saki ne a halin tursasawa. Shi ma nan suka ce sakin bai tabbata ba. Kenan irin abin da malamanmu suke yi na malikiya, dan nan dan motsi kaɗan ma ta saku, dan motsi kaɗan ta saku. Babu inda saki yake da tsanani Kamar mazhabar Malikiya, saboda su magana kaɗan to za a ce shikenan matar ta saku. Wani lokacin ma a ce in ku biyu kuka rage ba za ku sake aure ba. Wani lokacin a ce ta saku sai ta auri wani. Akwai tsanani sosai a mazhabin Malikiya ta ɓangaren abin da ya shafi saki. Sannan a cikin wannan ayar muna fahimtar cewa ana so idan mutum zai yi sallah ya yi ta tare da halartar zuciya, zuciyarsa a halarci, da Allah ya ce hatta ta'lamu ma taqulun. Shi zuciya idan ta faku, shi ɗan adam baya sanin me yake cewa a halin fakuwarta, sai dai ya riƙa faɗar abu ta fuskar al'ada. Idan ka zo za ka yi sallah sai ka bari zuciyanka ta tafi gona ko ta tafi shago ko ta tafi aiki, yanzu hankalinka can yake, zuciyarka can take, nan kawai bakinka motsi yake yi, lafazin kawai kake faɗa, amma baka san ma'anar me kake cewa ba. Mutane da yawa sukan yi sallah ko akan yi sallah tare da su, idan ka tambaye su wace sura aka karanta ba zai iya faɗa ba, wace sura liman ya karanta a sallar da muka yi yau ba zai iya faɗanta ba, dan a lokacin baya tare da liman. To yayi sallah ba tare da cikakken hankalinsa ba, hankalinsa baya tare da sallar. Shi kuma an ce hatta ta'lamu ma taqulun, shi kuma yayi ta faɗar abin da yake faɗa ne kawai ta fuskar al'ada, domin inda zai kuma ya binciki kansa da za a tambaye shi mai ya faɗa ba zai iya tuna mai ya faɗa ba. To kaga irin wannan sallar ko da ba a ce babu ita ba, to ladanta tauyayye ne ƙwarai. Sannan a nan muke fahimtar cewa wato akwai shahid daga manzon Allah akan abin nan da muka faɗa. Akwai wani magana da manzon Allah ya faɗa da yake ƙarawa wannan maganan ƙarfi a yayin da manzon Allah ya hana cin wato yin sallah a yayin da aka kawo abinci. La salata bi hadrati ta'am, la salata bi hadrati ta'ami, babu sallah fi hadrati ta'am. A duk lokacin da yake an kawo abinci, mutane na jin yunwa, ana marmarin abincin, kuma a kawo abinci a ajiye a gabanku yana ƙanshi, kuma a ce a tashi a yi sallah, to za ce babu wannan sallar, ma'ana babu cikakken lada, kamar da malamai sun yi saɓani a kai. Haka kuma wanda yake sallah yana riƙe da bawali ko bayan gida, bawali ya matse shi ko bayan gida ya matse shi, shi ma dai baya da cikakken ladan sallah. In ma abin ya matse shi ƙwarai har ya kai matakin da baya iya aiwatar da farilla yadda ya kamata, bai iya ruku'i da kyau ko sujuda da kyau, to sallan babu ita gaba ɗaya. Me yasa? Saboda sallah irin wannan halin sanin me kake faɗa a cikinta yakan samu tawaya. A duk lokacin da hankalinka ya koma wajen abincin nan, ko kuma kake matse da bawali ko bayan gida, to hankalinka zai ragu game da abin da kake faɗa. Alhali kuma an ce hatta ta'lamu ma taqulu. Sannan a nan za mu ƙara fahimtar dalilin da ya sa malamai, wasu daga cikin malamai suka tafi zuwa ga cewa waswasi idan ya rinjayi akan yawancin sallar mutum, to sallar ba ta inganta. Ma'ana idan waswasi ya rinjayi akan sallar mutum, ya zama ya rinjayi ta gaba ɗaya ko ya rinjayi galibin sallar mutum, to sallar ba ta inganta ba. Dan Allah ya ce hatta ta'lamu ma taqulun. Sai dai mas'alar akwai buƙatar gyara. Usaimin yake cewa sallar ta inganta, sai dai ba zai samu ladanta cikakke ba. Dalilin haka abin da manzo Allah ya bayar da labari cewa shedan, manzo Allah ya cewa ash-shaytan, anna shaytana idza sami'a an-nidaa adbara wa lahu durat. Shedan idan ya ji kiran sallah yakan juya baya a guje, yana iska irin mai ƙara, yana gudu saboda tsananin abin da ya ji da kuma irin yadda kiran sallah yake fadawa zuciyarsa, yake dukan zuciyarsa. Idan an tashi sallah, fa idza uqimatis salah, idan an tashi sallah, hadara, sai ya halartu, ya riƙa cewa mutum uskur kaza, uskur kaza, uskur kaza, tuna kaza, tuna kaza, hatta la yadri ahadukum ma qad salla, har sai ɗayanku ya kasance bai san raka'a nawa yayi ba. Zai ta tuna maka abubuwa har kaman ce raka'a nawa kai. To kaga a nan manzo Allah bai ce bai da sallah ba. Hadisin Bukhari da Muslim, Bukhari da lamba ta 608, Muslim da lamba ta 389, hadisin Abi Huraira. Wannan yana nuna zuwa ga cewa ashe shi waswasi a cikin sallah baya lalata sallah, sai dai ko shakka babu yana tauye mata lada.
Da ya ce laisa laka min salatika illa ma aqalta minha, ba ka da wani abu na ladan sallar ka sai abin da ka hankalta a cikinta. Abin da ka hankalta a cikin sallar kaɗai kake da ladansa. Duk abin da ka yi baka san ka yi ba, baka da ladansa. Duk abin da ka yi ba tare da ka hankalce shi ba, lokacin da ka yi shi hankalinka yana wani gurin, to baka da ladansa. Abin da ka yi kana tare da hankalinka, ka san me kake yi, hankalinka yana tare da abin, shine kake da ladansa. Laisa laka min salatika illa ma aqalta minha. Yana cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, juz'i na 2, shafi na 226, hadisi Ibn Abbas. Sannan malamai sun yi hujja da wannan aya akan duk wanda ya ce wato wasu daga cikin malamai sun yi hujja da wannan ayar cewa abin da ake nufi da sallah a nan gurin sallar, ba ita sallar ba. Sun yi hujja da wannan ayar cewa ana nufin la taqrabu salata, ma'ana kada ku kusanci gurerayin sallah, ba wai kada ku kusanci ita sallar ba. Ala annahu yahrumu ala sakran dukhulul masajid. Ce to in ko wannan shine fassarar ayar la taqrabu salata, ma'anansa kada ku kusanci gurerayin sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin maye. To sai zamo ashe wanda yake cikin maye ba za a bari ya shiga masallaci ba. Mun gane wannan? Tunda malamai sun yi fassara biyu. La taqrabu salata ana nufin kada ku kusanci ita sallar ko kada ku kusanci gurin sallar. Za mu zo mu ji wacce magana ta firin jayi daga wajen malamai a gaba insha Allah. Kun gane ko? To malamai suka ce in ko mun ɗauki cewa la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, la taqrabu salata ana nufin kada ku kusanci gurerayen sallah. To ya nuna cewa wanda yake cikin maye ba za a bari ya kusanci ina masallaci ba, dan masallaci gurin sallah ne. Saboda ana jin tsoron idan ya shiga masallacin nan yayi amai. Mai maye yana me? Yana amai, musamman wanda ya sha giya, zaka ga yana wani amai mai kwari, yana wani gatsi, yana wani gashi mai wari da sauran abubuwa irin wannan da yake yi. Ta iwa ya saki fitsari ma bai sani ba, ya saki bayan gari, duk yana iya faruwa da mai maye. Ta iwa ya riƙa faɗan alfasha a cikin masallaci, zai yi ko ba zai yi ba? Ya shigo cikin masallaci yana alfasha, yana zage-zage, duk zai iya faruwa. To sai a kiyasta akan wannan duk wani abin da zai zanto najasa da ake jin tsoron ya ɓata masallaci, to kada wanda yake tare da wannan najasar ya shiga masallaci. Kamar me? Kamar matar da take jinin haila mai yawa ko jini mai yawa na al'ada wanda har zai iya zubowa, to kar ta shiga masallaci don gudun kada ya zubo, ko jinin biki ko wani abu duk yake najasa ne wanda akwai yiwuwar in an shigo masallaci kafin wanda ya shigo din ya fita wannan najasan ta zuba. To suka ce kada ya shiga masallaci a wannan halin, kada ya kusanci masallaci a wannan halin. Saboda ana nufin da aka ce la taqrabu salata ana nufin kada ku kusanci gurerayen sallah. Amma idan ana nufin kada ku kusanci sallar ba gurin sallar ba, to sai zama kenan wa'annan za su iya shiga cikin masallaci babu matsala. Za mu ji ƙarin bayani akan wannan a gaba insha Allah. Haka kuma akwai faɗar malamai cewa wanda yake cikin halin bacci, bacci ya rinjaye shi, yake cikin angaje da hali na bacci ko abin da ya kama da haka, to ba a son ya kusanci sallah a wannan halin. Saboda shi ma ai idan mutum yana cikin bacci yana fita hayyacinsa ko yana faɗar abin da bai san me yake cewa ba. Ruwayar Bukhari hadisin Aisha yana ƙarfafa wannan. Mazala cewa idza na'atha ahadukum wa huwa yusalli falyarqud hatta yadhhaba anhu an-nawm. Idan ɗayan ku yana gyangyaɗi yana angaje alhali yana sallah, to ya daina sallar ya kwanta har sai bacci ya tafi daga gare shi. Fa inna ahadakum idza salla wa huwa na'isun la yudra la'allahu yastaghfiru fa yasubbu nafsahu. Yace domin ɗayan ku zai iya yiwuwa idan yana sallah kuma yana angaje, to ba a sani ba, ta iwa ya tafi da nufin yayi istighfari sai ya zage kansa, saboda bai san me yake cewa ba. Sannan Bukhari ya rawaci hadisin Anas dan Malik da manzo Allah yake cewa idza na'atha ahadukum fi salati falyanam hatta ya'lamu ma yaqra. Idan ɗayan ku yayi angaje a cikin sallah, to ya kwanta yayi bacci har sai ya san me yake karantawa sannan ya tashi.
Duk wa'annan dalilan suna tabbatar da cewa ashe wanda yake bacci ya rinjaye shi, to bai kamata ya zo masallaci yana sallah yana gingidi ko wani abu irin wannan ba, ya kwanta ya yi baccinsa. Manzo Allah ya ga ɗaya daga cikin iyalansa ta ɗaure igiya a cikin ginshikin masallaci, ta rataye kanta saboda in tana qiyamul layli kar ta faɗi, kar bacci ya kada ta. Ya ga igiya ɗaure, ce me wannan? Aka ce ai wance ce ta ɗaure igiya dan in tana sallah kada bacci ya ɗauke ta ta faɗi. Ya ce ina dalili, saboda me? Ya ce ta kwanta ta yi baccinta, idan ɗayanku yana sallah ya ji bacci ya ishe shi ya kwanta ya yi baccinsa, sai bacci ya rabu da shi sannan ya tashi ya sallah. Ashe bai dace ba mutum yana bacci yana sallah, saboda a lokacin bai san me yake faɗa ba. Shi kuma Allah ya ce hatta ta'lamu ma taqulun. Da haka dai akwai abubuwa na fiqhu da yawa da malamai suka tara ƙarƙashin wannan jumla. In muka ce za mu yi ta kawo su, to za mu ci lokaci da yawa. Allah ya ce wala junuban illa abiri sabilin. Haka kuma wanda yake cikin halin janaba kada ya kusanci sallah illa abiri sabilin, sai fa waɗanda suke masu tsallaka hanya su wuce ko matafiya akan hanya. Kalmar junub mufrad ne a lafazinsa, amma tana ɗaukar jam'i, yana tana zama, wato yana zama daidai, ba laifi ba ne a jingina ta zuwa ga jam'i, kuma ana iya jingina ta zuwa ga mufradi. Shi yasa Allah ya ce illa abiri sabilin. Abiri ɗin nan jam'i ne, abirina ne, sai aka cire nunun din saboda idafa. Illa abiri sabilin, domin inda mufradi ne za a ce illa abira, illa abira sabilin. Amma da aka ce abiri akwai nunun, illa abirina, to nunun din aka cire saboda idafa dan a nuna jam'i ne. Kenan junub ana jingina shi zuwa ga jam'i, kuma ana jingina shi zuwa ga mufradi. Kenan junuban sai mu ce hal ne na fa'ilin taqrabu wawul jama'a ɗin nan, ko kace ma'tufa ce alal jumlatil haliyya, akan jumla haliyya daga fa'ilin taqrabu. Lafazin aljunub shine man asabathu aljanaba. Aljunub shine wanda janaba ta same shi bi sababi jima'in aw ihtilamin aw ghairihima, wanda janaba ta same shi ta dalilin jima'i ko mafarki ko wani abu mai kama da wannan. Wannan lafazin bisa magana mafi inganci yana inganta ga mutum ɗaya ko mutum biyu ko jam'i ko namiji ko jam'in ma, ko muzakkar ko mu'annas, ko namiji ko mace, saboda lafazi ne da yake gudana a magudanar masdari. An tsago shi minal mujanaba, shine ƙauracewa, in almuba'ada kenan, ƙauracewa abu shine aljunub. Haka ana iya faɗarsa ga mutum ɗaya, mutum biyu, jam'i, maza ko mata. Wala junubun kenan haka wanda yake cikin halin janaba, illa abiri sabilin. Abir sabil suka ce mujtazu tariq wa huwa al-musafir, ko dai a fassara shi da wanda ya zo don ya tsallake hanya, shine wanda yake cikin halin bulaguro, aw man yu'abbiru at-tariqa min janibin ila janib, ko kuma wanda ya zo don ya tsallaka hanya daga wani janibi zuwa janibi. Sai malamai suka yi fassara biyu. Wasu suka ce abiri sabil ana nufin mai bulaguro, wanda yake cikin halin bulaguro. Wasu kuma suka ce a'a, wanda ya zo masallaci don ya bi ya wuce, ba don ya zauna ba. An gane ko? Kamar ya fito daga waccan ƙofar ya bi ya wuce, ya wuce ta wannan ƙofar, shine abirus sabil, shi kadai aka yafewa hatta taqtasilu. An gane ko? To wannan bambancin fassarar akwai hukunce-hukunce da za su ginu a kai, duba da wace fassara ka ɗauka, wanda kuma yanzu ba za mu samu damar bayyana wannan ba saboda lokacinmu ya ƙare. Kenan in mun zo darasi mai zuwa za mu tashi illa abiri sabilin hatta taqtasilu insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Aya ce ta ahkam, dama ayatul ahkam sun fi shan tafsiri da yawa. Aya idan ta hukunce hukunce ce tana riƙe mu sai mun daɗe cikinta, amma idan aya ce ba ta hukunce hukunce dan nan za muke wucewa. Kenan sai ayi haƙuri mu ta kawo abubuwa na fa'idodi da ayar ta ƙunsa, saboda duk ayar da muka wuce to ba lalle mu ce mu sauke nasu ba mu dawo kuma cikinta. In an wuce an wuce kenan, watakila kenan a tsaya sai a yi bayanin yadda ya dace kafin a wuce insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.